Malami ka samun ido kana shan wahala, wanda ke bokanci a rayuwa ya wahala, ina ganin naira ka gaban tsayawa wahala. Ki dakata, ai na san abin da ya kawo ki. Wa ya ce miki ne ni ana shigar min daki? Da aljanu ma garwar sara bayan daki, da kin sake kin shiga ba a maganin gawarki. Zauna a nan kin san ba ni tambayar sunanki. Batu na gado kika zo akan batun yayyanki, sun tattare komai ba su ma batun nemo ki. Dama ashe tun can da suna ta neman ranki, kafin ki ce komai zaki ba mu kayan aiki. Kafar maciji mai kai fari da bata aiki, sanan da tana mai laulayi da ta ɗauki ciki. In ko da dama ni za na je na hutar sheki, dama halina ban so na samu tun yin aiki. Ki ban kuɗaɗen koma gida kawai ki ga aiki.
Kai dakata a wannan batu ina in kari. Mahaifiyata aurenta ne ta haifa fari. Banda kanne ɗakin mu ne kadai ba kari. Miji na zai karo wata banda auren fari. Na zo akan maganar kar ya kara yin kotari.
Haka ne, dama na gwada ki ne kan tsari. Tsaya na baki hayaki ki je ki sama daki.
Assalamu alaikum malam, yana gida ko bene?
Amin, yana ciki, wake bedar mu ne sannin ki. Zauna mana, me ya faru na gabacin ranki?
Malam, mijina a gida ya fara sabon ɗaki. Dare yake yowa yanzu in ya dawo aiki. So shidda ne ya mafarkin da za ya mika sadaki. A taimaka mini amin na addu'a mai burki.
Ina ina ni kan bani hannu auren sunna. Ai guda huɗu zancen rasulun mu guje barna. Ki zo mana kafin safiya da faɗin rana. Da datsa dukkanin damuwar ki yau da ta nuna. Da kin bewa zancen shi lahirar ki da gona. Ka bi ni sannu koko na mai da kai wani sauna. Ki lallaba ke da riƙe martabar auren ki. Malami ka samun ido kana shan wahala, wanda ke bokanci a rayuwa ya wahala, ina ganin naira ka gaban tsayawa wahala.